Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na uku a cikin wannan series namu da muke mai suna Koyi Excel. Kamar na faɗa, za mu yi bidiyo ƙwara 50 wanda zai bayani akan Excel tun daga farko har zuwa abin da gwargwado abin da ya kamata mutum a ce ya sani cikin Excel. Abin da za mu yi bayani kai a yau shine za mu bayani kan abubuwa guda uku. Abu na farko, za mu bayani kan width. Za mu bayani kan width da height, sannan kuma za mu yi bayanin yadda ake sa border a cikin Excel. So abin da ake ce ma width na Excel shine, kamar da muka sani da Hausa, idan aka ce width ana magana kan faɗi, ana magana hwaɗi, bari in ce hwaɗi yadda mutanen da suke garin mu su fahimci Hausa. So ana nuna hwaɗi ko faɗi, duk yadda mutum ya ɗauka, ana nuna da hwaɗi shine width na abu. Idan aka ce height kuma, ana magana kan tsawo na abu, shine a tsayi haka nashi. So a Excel ma ya kamata mutum ya san yadda zai buɗe cells nashi, ya buɗe faɗinsu ko ya buɗe tsawonsu. Shine abin da za mu bayani kai. So in kana so ka buɗe faɗi na cell naka a cikin Excel, za ka zo gehen A ɗinka. For example, idan ka zo za ka ga mouse ɗinka ya yi baƙi a haka, za ga ya yi baƙi haka, sai ka danne, sai ka ja, ka danna left click, left click, ba right click ba, left, sai ka ja gehe duk yanda kake so, sai ka ja shi ka saki, za ga ya buɗe. Za ga mun buɗe wannan A column in namu. Idan kana so ka buɗe C, za ka ja haka, za ka ja shi ma, za ka ga ya buɗe, B ya buɗe. Idan kana son C, za ka za. Idan kana so ka rage, idan ka danna sai ka ja gehe ka jawo shi. Idan kana so ka rage, ka danna sai ka jawo. So a haka ake buɗe faɗi na cell. Idan kana so ka buɗe tsawo na shi kuma, sai ka zo ƙasan shi kuma 1. Kun gani ko? Mun buɗe faɗin wannan 1 ɗin. Idan muna so mu zo sai mu buɗe 2, mun buɗe faɗin 2. Idan muna so sai mu buɗe wannan, mun buɗe wannan. Idan muna son wannan, sai mu buɗe wannan. Idan muna son wannan, sai mu buɗe wannan. Idan muna son wannan, sai mu buɗe kamar haka. So haka ake yi idan ana so a buɗe faɗi da kuma tsawo na columns na cikin Excel. So abu na gaba da za mu fahimta shine ya ake sa border a Excel. Kamar na yi bayani a bidiyon mu na farko, wanda bai kalla ba sai ya kalla, na yi bayani kan grid lines. Waɗannan grid lines ɗin na ce idan ka je printing, bari yi print preview ku gani. Ok, saboda ba mu rubuta komai ba, let me just write something inside. Idan muka je print preview, za ku ga, kun gani rubutun da na rubuta, kun gani white sheet kawai zai fito, babu wani layi, ba komai. Kamar na ce grid lines za ka iya cire su, ba su da wani fa'ida. Idan muka cire grid lines haka, za ku ga sun fita gaba ɗai, mun cire su gaba ɗai. So idan kana so ka sa border, kana so idan za ka yi print ya kasance wannan gida gidan ya fito, border ɗin ka sun fito, sai ka yi highlighting iya abin da kake so ka sa. Let's say muna so mu yi highlighting tun daga iya zuwa G, tun daga kuma har zuwa G, tun daga har zuwa 15. Ok, kuna gani ko? So let's just come back here. Anan sai ka zo under here nan, sai kai clicking wannan, za ga wani drop arrow nan, wani baki, sai kai clicking nashi a haka kamar da kuke gani. Sai ka zo sai kai clicking all border, za ga gaba ɗaya waɗannan layuyan sun shigo a cikin file naka. Mun gani ko? So waɗannan, wannan shine. Idan muna so mu buɗa, za mu buɗa. Idan muna so mu buɗa, za mu buɗa, za mu buɗa. Kun gani ko? Kun gani ko? Kun gani ko? So wannan shine idan duk lokacin da mutum yake so ya yi creating a table nashi ko wani abun nan nashi. So wannan shine bayanin mu na yau. Mu yi bayani kan yadda zaka sa border, mu yi bayani kan width da height a cikin Excel. Insha Allah sai bidiyon mu na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.